Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Waɗanda suke yin mining na Dr. X, ga bidiyo na yanda ake yin verification ɗin nan step by step. Wato complete video wanda in ka kalle shi, in Allah ya yarda za ka iya wannan verification ɗin cikin sauƙi. Sannan kuma ka tabbata kana da gaba ɗaya mining ɗin da ake yi a under ICE, kamar irin su Sunweb da su SIS ɗin nan da dai sauransu. So sabida dole sai kana da su sannan za ka iya wannan verification ɗin. Sannan kuma a daure a ɗan yi haƙuri a kalla, sabida yana da ɗan tsayi, sakamakon yadda suka tsara abun yana da ɗan tsayi kuma yana da wahala. So in baka kalla gaba ɗaya ba, ba lallai ka iya ba. Sannan kuma yadda aka saba, idan kai sabo ne, ka taimaka ka yi mana liking, sannan ka yi mana subscribing, sannan ka yi sharing ga sauran mutane sabida wasu ma su gani. So idan ka shigo cikin application ɗinka na Dr. X kamar haka, ga guri nan da aka rubuta multi-bags address ɗin nan. So a nan za ka taɓa shi ne inda ake yin verification ɗin. So kawai sai ka taɓa gurin. So da ka taɓa shi, sai ka ɗan jira, zai buɗe maka ta cikin browser ɗinka. So zai kawo ka nan gurin, gashi nan verification flow. So gashi nan dai surutai ne, za ka iya tsayawa ka karanta ko kuma kawai ka yo ƙasa. Gashi nan task ne za ka yi completing, ka yi checking. Sannan kuma ga su nan a ƙasa suka ce "Why the verification?", dalilin yin verification ɗin kenan. So idan kana so ka san dalili, za ka iya tsayawa ka karanta. So a ƙarshe ga guri nan da za ka yi ticking, wato akwai gurin da aka rubuta "I understand" ɗin nan, kawai sai ka yi ticking, sai ka ce "Start". So wannan shine wato step na farko inda za su ce ka je ka yi wato tap to earn. So shine za ka je ka ɗauko wato verification code ɗinka na kowanne mining da ICE suka sa, za ka zo ka sa shi a cikin nan gurin. So wannan na farko, ka tabbata kana da Sunweb. So da shi suka fara. So yanzu in ka taɓa shi za ka, ko kuma dai bari dai mu taɓa Sunweb ɗin, bari mu je mu ɗauko Sunweb ɗin kawai, mu je mu shiga ciki. Za mu je mu ɗauko wani code ne a cikin Sunweb, sai mu sa shi a nan gurin. Gashi nan verification code ne wanda kowa yana da shi. Sai ka je ka kwafo shi, sai ka zo ka sa shi a cikin nan gurin. A cikin nan gurin za ka zo ka yi pasting idan ka kwafo. So ka tabbata dai kowanne kana da shi. In ma baka da shi, za mu ajiye link, sai ka shiga kowanne ka yi rijista. So bari mu fara tafiya wato na farko, wato shine Sunweb. So gashi nan mun shigo cikin Sunweb ɗinmu. Wannan Sunweb na san mutane da yawa suna yin sa. So akwai dai waɗanda na san ba a yin su sosai. So za ka zo ka shigo cikin nan. In ka shigo cikin Sunweb ɗinka wajen mining, so sai ka je ka taɓa can wajen profile ɗinka. So sai ka ƙara taɓa wajen settings. So gashi nan gurin za ka shiga nan wajen settings. In ka taɓa shi, so za ka ga gashi nan ga verification code nan. So duka kowanne mining na ICE za ka zo ka gan shi a daidai yadda ka ga na wannan. Kawai sai ka taɓa shi, ga gurin kwafi nan a ƙasa, sai ka taɓa kwafi. So sai ka yi minimizing, sai ka dawo wato inda kake verifying ɗinka, sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan gurin da suka bayar. Gashi nan na yi pasting wannan verification code ɗin. Kawai sai ka taɓa "Mark step as complete" nan gurin kenan. To sai ka ce ka yi completing ɗin wannan step ɗin. So sai step na gaba, shi kuma sai Call Fluent. So shi ma mining ne na ICE wanda shi ma tun kwanaki ake yin sa. So shi ma sai ka zo ka ko ka taɓa ta can ko kuma ka zo ka ɗauko shi in ka buɗe shi. So gashi nan already na riga na buɗe su. So sai ka zo ka taɓa shi kamar haka, ka taɓa wajen profile ɗin naka. In ya kawo ka wajen setting, sai ka je ka taɓa wajen setting ɗin. Gashi nan, sai ka copy wannan verification code ɗin, sai ka ƙara minimizing shi ma, sai ka dawo, sai ka zo ka sa shi a inda suka yi providing na a sa wannan code ɗin. Gashi nan, shi ma sai ka ce mark as complete. So sai na gaba shi kuma wannan Seal Send ɗin nan. So shi ma sai ka je ka shiga cikinsa. Gashi nan, yana ina ne Seal Send? Shi ma sai ka shiga, shi ma dai the same procedure ne. Sai ka in ya buɗe ma, sai ka taɓa profile ɗinka. In ka taɓa profile ɗinka, sai ka taɓa settings. In ka taɓa settings, sai ka copy na verification code ɗinka. Shi ma sai ka yi minimizing, sai ka koma baya, sai ka je ka sa shi a nan gurin da suka bayar. Gashi nan, shi ma sai ka yi pasting. Shi ma in ka gama pasting, sai ka ce "Mark as complete", mark step as complete. So gashi nan saura guda biyu. Sai wannan shi ma crypto, wannan ya yake da suna? Shi ma sai ka je ka ɗauko shi. So gashi nan wannan News ɗin nan, shi ma sai ka je ka ɗauko verification code ɗinsa. So wannan na san bai daɗe ba shi, mutane ba su fara yin sa sosai ba. So dole shi ma sai kana yin sa. Shi ma za ka zo ka shiga cikin profile ɗinka, ka shiga setting, sai ka je ka ɗauko verification code ɗinsa. Gashi nan na taɓa na yi kwafi, shi ma sai mu zo mu sa shi a inda suka ce a sa ɗin nan. So gashi nan shi ma za mu yi pasting ɗinsa a cikin nan gurin. So shi ma bayan mun riga mun yi pasting, sai mu ce "Mark step as complete". So gashi nan mun sa waɗannan guda huɗun kamar yadda kuke gani. So iya su suka ce a sa. Kawai sai ka taɓa wajen verify. So in ka taɓa wajen verify, za ka bar shi sakan 15. In ya gama counting, zai verifying, su checking, su tabbatar cewar ka sa wannan abubuwan daidai kamar yadda suka ce a sa. So bari mu jira shi ya gama verifying, gashi nan yana yi. So wannan step ɗin mun riga mun gama da shi, gashi nan "Tap to earn verification pass". So kawai sai mu taɓa continue. Saura wato step na biyu. Shi kuma step na biyu X verification ne. So ka tabbata Twitter ɗinka tana nan lafiya lau, sai ka zo wannan abin za ka kwafa. So shine mai wahala wannan step ɗin. So sai ka zo ka kwafi wannan message ɗin da suka bayar kamar yadda yake ɗin nan, sai ka je ka posting ɗinsa a cikin wato X ɗinka. So gashi nan kamar yadda kuke gani, shi ma sai ka je ka kwafo link ɗin abin da ka yi pasting, sai ka zo ka sa link ɗin a nan gurin, sai ka taɓa "Mark as complete". So yanzu bari mu koma cikin Twitter ɗinmu. So tana ina ne X ɗin? Yawwa, ga X ɗinmu nan. So za mu shiga cikin X yanzu, gashi nan za mu yi posting ɗin wannan abin da muka kwafo. So gashi nan zan taɓa nan gurin, shine ake taɓawa a je a yi post. So gashi nan na taɓa, so zan yi pasting wannan abin da na kwafo. Gashi nan na yi pasting ɗinsa. So gashi nan na yi posting ɗin. So bayan na riga na yi posting ɗin, sai na taɓa profile ɗina. Na taɓa profile ɗina, sai na je na kwafo wannan wato link ɗin na posting ɗin nan da na yi. Yadda ake kwafan link ɗin, za ku ga ga wani guri nan na sharing, wannan alamar sharing ɗin, so shi za ka kwafa. In ka kwafe shi kamar haka, zai ka ga wajen copy link, sai ka kwafa. So in ka kwafa, sai ka dawo baya, ka dawo cikin wato wajen task ɗinka, sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan gurin. In ka yi pasting ɗinsa a nan, sai ka ce "Mark step as complete". So mun gama da na farkon nan. Sai kuma na biyu, shi kuma za ka je ka yi following ɗinsa a X. To dama X ɗinka tana buɗe, so sai ka taɓa shi ta nan gurin. Gashi nan za ku gan shi, rubutun za ka taɓa, ba wannan icon ɗin ba. In ka taɓa rubutun, so zai tafi direct ya buɗe cikin wato wannan ɗinka. Gashi nan zan yi following ɗinsu, gashi nan sai na yi following ɗinsu a X. So sai mu ƙara dawowa baya. Sai mu ƙara dawowa baya, ba X ba, bari mu koma wannan wajen wato wannan ɗin yana ina ne? So na riga na yi wannan following ɗin ko? So gashi nan na ƙara yin following ɗin, okay. So gashi nan dai na riga na yi wannan ne, bari na canza X ɗin. So gashi nan na riga na yi following ɗinsu. So za ka iya unfollow ka sabunta following ɗin. Gashi nan wannan na sabunta following ɗin nasu. So gashi nan shi ma bari na zo na sa shi. Gashi nan "Mark step as complete", shi ma na gama da wannan. So sai nan na wannan da aka rubuta follow ɗinsu su ma again, shi ma sai ka je ka yi following ɗin wannan multiverse ɗin. Gashi nan shi ma na riga na yi following ɗinsu. Shi ma sai na zo na sa "Mark step as complete". Sai wato wani following ɗin again na X portal, shi ma gashi nan na zo na taɓa na yi following, shi ma sai na zo na sa "Mark step as complete". Sai wannan Zeus ɗin nan, shi ma za ka je shi ma ka yi following ɗinsa. Gashi nan shi ma na riga na yi, zan iya sa unfollow na sabunta following ɗin kenan, sai na ƙara taɓa follow. So gashi nan shi ma na yi following ɗin wannan, shi ma sai na zo na taɓa nan gurin, gashi nan "Mark as complete". So sai ka taɓa wajen verify. So wannan yana da wahala gaskiya, ba a wuce shi a yi ɗaya. So don haka sai mutum ya haƙuri, za ka yi ka ƙara maimaitawa, wani ma sai ya yi sau uku sannan yake wucewa.
So amma za su yi ma warning ne idan kai na farko bai yi ba, za su ce maka saura step na uku, so ka yi haƙuri ka ƙara jarabawa. So ko ni ma wannan ɗin nan za ku ga ba lallai ya yi ba, tunda na farko ne. So yawanci sai mutum ya yi sau biyu, wani ma sai ya yi sau uku, gaskiya bai cika wucewa a na farko ba. So gashi nan dai yana verifying, bari mu ga. So kun ga bai yi ba. So gaskiya normally baya yi a na farko ɗin nan. So kun ga wannan step ɗin bai yi ba, dole sai mun ƙara maimaitawa. Kuma suna yin warning, suna cewa attempting. Kun ga saura attempting ɗina guda biyu, wato a cikin uku. So sai ka daure, idan kuma ka yi so ɗaya, so biyu bai ba, to kawai ka haƙura in baka so ka yi risk ɗin na ukun. So in ka bar shi daga baya ka zo ka dawo, za su iya baka daga farko, sai ka ga ya dawo guda ukunsa. So yanzu dai kun gani wannan na farkon bai ba. So gashi nan, bari mu ƙara maimaita shi. Gashi nan a karo na biyu, har na riga na shigar da komai. So gashi nan na ƙara verifying, na yi posting ɗin bidiyon ne, na je na ƙara maimaita wannan abubuwan da na yi. So idan kai ma naka bai ba, dole sai ka ƙara maimaitawa, kai following, ka zo ka sa wannan post ɗin, ka je ka yi. Shine ma mai wahala, wannan post ɗin shine yake bada matsala. So in ka je ka ƙara yi, sai ka ƙara taɓa wajen verifying ɗin nan, sai ka jira jira. So gashi nan, bari mu jira shi. Gashi nan yana verifying. So in Allah ya taimaka, sai ku ga ya wuce a wannan wato second attempt ɗin nan. So za ku ga yana ɗan jimawa nan gurin kafin ya gama verifying ɗin. So suna yin checking ne su tabbatar cewar duka abubuwan da suka sa ka yi. So in dai mun yi daidai, yauwa, gashi nan, masha Allah, za ku ga ya wuce. Gashi nan X verification pass. So mun gama da shi, sai mu taɓa continue. So saura na Telegram. Shi kuma farko za ka je ka fara copying ɗin username ɗinka na Telegram. Gashi nan za ku gani, verify your user. So sai ka zo ka sa shi a nan gurin. So yanzu bari mu tafi Telegram, za mu je mu ɗauko wato username ɗinmu na Telegram. In muka shigo profile, sai mu shiga, wato za mu ga wannan ɗinmu a edit profile. Gashi nan username, na copy username ɗina. So zan je na pasting ɗinsa a cikin inda suka bayar. Gashi nan a nan gurin wajen pasting. So kawai sai mu sa mark step as complete. So mun gama da wannan, sai join us on Telegram. So shi ma sai mu taɓa shi direct, zai kai mu wato cikin inda za mu yi joining ɗin community ɗinsu na Telegram. So gashi nan ya buɗe already, daman na yi joining. So za ka iya unfollow ka ƙara follow. So ba sai na yi ba, gashi nan kawai zan sa mark as complete. So shi ma wannan step ɗin mun gama da shi. Sai kuma join ION, Ice Open Network kenan. Shi ma in ka taɓa shi direct zai kai ka cikin Telegram. Shi ma sai ka zo ka yi join ɗin wannan community ɗin na Ice. So already shi ma na riga na yi, so ba sai na sake yi ba, kawai bari na fita. In kuma kana so za ka yi sabunta following ɗin, za ka iya. Gashi nan shi ma na sa shi mark as complete. Sai kuma join Multiverse on Telegram. So su ma wannan za mu zo mu joining ɗinsu a Telegram. Shi ma an ka taɓa zai kai ka direct. Gashi nan ya nuna mana Multiverse, gashi nan na ya taɓa joining. So bari mu jira joining ɗin yayi. So gashi nan na ƙara taɓawa, za ku ga na riga shi ma yanzu na yi joining ɗinsu. So sai mu dawo baya inda muke verification ɗinmu, sai mu ce mark step as complete. So shi wannan ba shi da matsala sosai. Insha Allahu shi kawai yanzu shi ma zai wuce. So dama wannan na X verification ɗin nan shine ya fi ba da wahala. So wannan shi ma yanzu za ku ga sun mana verifying ɗinsa insha Allahu. So bari mu jira ya gama verifying. Yawwa, shi ma wannan gashi nan Telegram verification pass. So bari mu ƙara taɓa continue, za mu tafi step na biyu, na biyun ƙarshe. Gashi nan an ce CMC verification. So ka tabbata kana da coin market cap ɗin nan. So in baka da ita ba za ka iya wannan ba, kuma sai ka yi register. So sai ka zo abu na farko wajen star ɗin nan za ka zo ka taɓa. So in ka buɗe coin market ɗinka zai kai ka direct, za ka je ka yi musu star. Gashi nan za ku ga na taɓa ya tafi direct ya buɗe. So idan ma baka da register ba za ka iya following ɗinsu ba, ba za ka iya comment ba, ba za ka iya starring ɗin nan nasu ba. So gashi nan zan taɓa ta, za ku ganta a nan gurin Ice Network, za ka taɓa musu star. Gashi nan na taɓa, so za ku ga yayi. So mun gama da wannan, sai mu yi minimizing, sai mu dawo wato wajen task ɗinmu.
Gashi nan, sai mu ce "Mark step as complete". Mun gama da wannan na star ɗin. Sai kuma follow ION on CoinMarketCap. So shi kuma wannan following ɗinsa za mu zo mu kawai, sai ka taɓa wajen follow ɗin nan, shi ma zai dawo da kai wajen market cap ɗinka, Coin Market Cap. Kawai sai ka je ka yi following ɗinsu. So in ka ɗan yo ƙasa, za ku ga wajen follow ɗin, gashi nan. So ai kun ga kuma ya ɗauke. So wani lokacin haka yake yi. So in ya ɗauke, sai ka nemo shi. So kun ga gashi nan, ba mu gan shi ba. So kawai ka zo, in ba baka gan shi ba, ka zo ka yi searching na ICE Open Network. So za ka gaggansu guda wajen huɗu. So na ƙarshen za ka ɗauka wanda yake a haɗe. Gashi nan, za ku ga mai ticking, mai verifying ɗin nan, sai ku taɓa shi. So in ka taɓa shi, a nan ne za ku ga wajen follow ɗin naku. So gashi nan ICE Open Network. So gashi nan, za ku ga ma na riga na yi following ɗinsu. So amma bari na sabunta following ɗin. Zan taɓa shi ne unfollow, sai na ƙara yin sabon following. So gashi nan na yi following ɗinsu. Shi ma wannan na gama da wannan step ɗin. Gashi nan na yi follow ɗin ICE Open Network. So shi ma zan sa "Mark step as complete". Na gama da shi. Sai kuma comment on CoinMarketCap. So shi ma wannan yana da ɗan wahala, dole sai ka kula sosai, sabida za ka je ka yi musu positive comment ne, sannan kuma za su baka coins da za ka sa. Za ku ga sun bani ICE and the CRO. So wannan CRO ɗin da suka bani token ɗin nan, kowa nasa daban, kowa nasa daban suke bashi. So in ka je ka yi comment, a gaban comment ɗin sai ka sa ICE and the CRO. So yanzu bari mu taɓa shi mu shiga wajen comment ɗin. Gashi na kamar yadda kuke gani. So idan ka shigo nan, abin da za ka yi, za ka yi searching ɗin ICE ne, saboda nan duk token ne, coins coins ne. Sai ka zo ka yi searching ɗin ICE. Gashi nan za ku gan shi na farkon nan, gashi nan ICE da logo ɗinsu. So gashi nan mun zaɓi ICE. So in ka yo ƙasa, za ka ga mutane sun yi comment. So in ka ga dama ma za ka iya kwafar comment ɗin wani. Ga wajen da aka rubuta "Make a post". So a nan kai ma za ka yi naka. So in ka taɓa shi, sai ka zo ka yi naka comment ɗin ko ka kwafo na wani, amma ka tabbata wannan token ɗin da suka baka naka za ka sa, ba na wancan ba. So gashi nan, ni dai zan yi na sabon comment ɗin. Gashi nan zan rubuta "ICE is the good project". So gashi nan zan iya sa ever, sai na sa gashi nan "It is like it is the second BTC". So kawai dai ɗan turancinka za ka yi kaɗan, wato kar kaɗan bunƙasa ICE Network kamar dai yadda suka ce. Sai ka je ka sa ICE ɗinka. So zan sa ICE. In ka sa alamar dala, sai ka sa ICE. So sai ka tabbatar coins ɗin ya fito, sannan sai ka taɓa shi. So kun ga ICE ya fito, na taɓa shi. So sai wanne ne ma suka ce min? Gashi nan za ku ga CRO ne ni suka bani. So sai na zo na sa and CRO. To CRO ɗin shi ma sai na sa alamar dala, sai na rubuta CRO. So ba da na rubutun zan amfani ba, nasu zan zo na taɓa da ya fito. Gashi nan na farko, sai na taɓa shi. So kun ga ya hau kai, ya yi green. So shine kai daidai. So shi ma mun gama, mun tura posting. So shi kuma wannan posting ɗin da kai, za ka kwafi link ɗin, shi ma ka je ka sa musu. So in kai posting ɗin, sai ka nemo link ɗin. Kana yin posting ɗin, za ka gan shi ya fito a sama. Za ku ga gashi nan wannan posting ɗin, za ku ga shi ne yanzu, gashi nan ya fito. Kun gan shi nan, shi ne wanda na yi yanzu, gashi nan ya fito. So zan taɓa wajen dot dot ɗin nan, nan gurin zan taɓa. So zai bani wajen kwafi. In ya bani wajen kwafi link ɗin nan, sai na kwafi link ɗin. Gashi nan na kwafi link ɗin. So zan zo na sa musu a inda suka yi providing. Gashi nan zan pasting ɗin link ɗina a nan. Gashi nan na yi pasting, sai na taɓa "Mark step as complete". So gashi nan shi ma wannan na gama da shi, sai verifying. So gashi nan na taɓa wajen verifying ɗin, gashi nan ya tafi yana verifying. So shi ma wannan bai cika ba da matsala ba. Yanzun nan za ku ga ya wuce insha Allahu. So duka dai wannan na X ɗin shine yafi ba da ciwon kai, wanda wasu ma duk a shi suke haƙura. So amma idan mutum ya daure, ya gwada ya gwada, zai iya wucewa. So gashi nan shi ma wannan mun riga mun wuce. So sai mu taɓa continue. So sai wato step na ƙarshe, aka ce token distribution address.
So za mu je mu kwafi wallet address ne mu sa. To amma a ƙasa za ku ga sun ce "We are highly recommended". Gashi a nan gurin za ku gani, "We are highly recommended using the Xportal app." So za mu je mu yi amfani da Xportal. In ma baka da ita, ka je Play Store ka ɗauko ta ka buɗe ta, ita ma wallet ce, za su baka wallet address. So sai mu zo mu shiga Xportal ɗinmu, ga ta nan, gashi nan na buɗe Xportal. So za mu je mu kwafo wallet address ne na Xportal tunda sun ce shi suka yi recommending. So in ka shigo Xportal ɗinka, ka yi backup ɗin wallet address ɗin wannan backup back phrase ɗinka, za su baka wallet address, sai ka je ka kwafo shi. So nan za ka taɓa wajen profile ɗin nan. In ka taɓa wajen profile, za ka ga a ƙasa an rubuta ma main wallet. So amma idan baka yi backup ba, ba za su baka ba, sai ka yi backup sannan za ka ga wallet ɗinka a nan. Sai ka zo ka taɓa shi wajen kwafi ɗin nan, ga icon nan na kwafi a gaba, gashi nan na taɓa shi. So na kwafi address ɗin, sai ka zo ka sa musu shi tunda shi suka yi recommending. Sai ka je ka buɗe Xportal, ka je ka ɗauko ka sa musu. So gashi nan, sai mu taɓa continue. So mun dai zo step na ƙarshe kenan. Gashi nan, "Congratulations, we have successfully completed you have successfully completed all the steps and the set your wallet the token distribution." So kenan sai mu taɓa shi. So kana taɓawa za ka ga ya dawo da kai cikin wato ainihin wajen mining ɗinka na Dr. X, wanda za ka ga wallet ɗinka ta yi appear. Idan wallet ɗinka ta yi appearing a wajen da ka taɓa ka fara verification ɗin nan, so shikenan, we are good to go, mun riga mun gama komai da komai. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So bidiyon ya yi tsayi, ba wani tsayawa surutu da za mu yi. So kowa ya je ya tabbata ya yi nasa, saura kwana 3. Allah ya ba mu sa'a, amin.